أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu yi karatu a cikin abin da ya shahi wato darasinmu na zamantakewa, wanda darasinmu na 17 insha Allah. A lokacin da ya gabata mun yi karatu akan abin da ya shahi wato abin da ake kiran shi da mai huska biyu, irin mutanen da za su bayyana gaskiya ga hili kuma su ɓoye ƙarya, ko su bayyana suna tare da mutum amma kuma a baya kuma ba haka ba ne, wato mai huska biyu, wanda zai zo ma an ga mutane da wagga huska, ya zo ma wancan da wasu huskar kenan dai, ko annamimi ko kuma mai alamu na manahuci. To dai wannan siffa ce mara kyau. A wancan lokaci mun ji bayani akan ta. Yau za mu yi magana akan wata siffar wadda ta kusa kama da waccan, sai dai bambancin su kaɗan na ne, wanda ake kiran shi kha'inatul a'yun, wato kawar yaudara idanu ko satar kallo na ido ko ha'inci na ido, irin dai abun nan. Shi ba magana ba ce, ana yin shi da idanu ne, amma yana da ma'ana. Za ka ga idan ana so a yi wani minahici za a yin shi da ido, ko ana so a wata magana sai a yi da ido, ko wata alama da wani bayani da ido, ba tare da an yi magana ba, baka san an yi ɗumi ba, amma kuma shi wanda an kai ma zai iya ganewa cewa akwai abin da ake nufi. To irin wannan mu za ka ga da idanu wasu suna hararen mutum su mishi wani kallo ko a mishi wani ɗumi da ido irin haka, wani zai gane an yi wata, ko a mishi wani irin wani ɗan abu dai haka, wanda masu dai irin wannan sun san yadda suke yin shi. To wani abu ne da ido za a yi shi, ana iya cutar ma mutum da shi. To shine ake kiran shi kawas, wato ha'incin idanu. To shine sai yake cewa wannan wata siffa ce ko wata alama ce wadda ita ma tana daga cikin miyagun halaye da ɗabi'u. To sai yake cewa a yayin lokacin da aka yi wato buɗe Makka, wato fatahu Makka da aka yi, lokacin da aka yi buɗe Makka, lokacin da Annabi ya samu jama'a ya zo garin Makka don ya buɗe Makka, bayan sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, sun zo a cikin wannan lokaci suka samu jama'a, al'umma suka shiga musulunci, aka samu mabiya da yawa, addini ya ƙarhi. To sai suka zo lokacin da aka to buɗe Makka a wannan shekara ta fatahu Makka. To da yawa daga cikin manyan kafiran Makka wasu sun nemi mafaka, sun ɓoye wasu da sauransu, suna gani yanzu wato za a zo a halaka su, a ɗauki mataki a kansu, wanda suka ƙi musulunta kenan. Har sai da Annabi ya yi wannan, wato ya haɗo jama'a shi ya dawo garin Makka domin ya buɗe garin Makka bayan samu mutane. To wanda suke san sun yi mishi ba daidai ba, yanzu sun ga ya samo jama'a ya dawo garin Makka, to alamun kenan yanzu zai ɗauki mataki a kansu, tunda yanzu yana da mabiya, ya yi ƙarhinsu. To wasu suka yi ta ɓuya a wannan lokaci, wasu suka shige gidaje, wasu suka shige Ka'aba, wasu suka ɓuya wasu wuraren daban-daban, duk dai kada a cin musu a musu hukunci, saboda sun sa abin da suka yi lokacin da Annabi baya da mabiya kamin ya hijira. Sun wahalar da sahabban shi, sun azabtar da su, sun yi musu cuta kala-kala. To yanzu sun ga samu mabiya ya ƙarhi, don haka yanzu suna tsoron ɗauki mataki a kansu. To akwai wani da ake kiran shi Abdullahi, wato ɗan Sa'ad, ɗaya daga cikin wasu daga cikin mutanen Makka, Abdullahi bin Sa'ad kenan, wato Ibn Abi Sarh ake kiran shi, Abdullahi ɗan Sa'ad ɗan Abi Sarh. Da ya ga wannan lamari, Annabi ya dawo da jama'a shi, an yi gangami an dawo garin Makka, to yanzu ya san cewa an yi ƙarhin su. Kawai da ya ga haka sai ya gudu ya ɓuya, ya ɓoye wani wuri. To shine suke cewa da aka yi fatahu Makka kenan, Abdullahi wannan ɗan Sa'ad ɗan Abi Sarh ya gudu ya ɓuya a wajen, wato a ya yi ƙoƙarin gudu ya je ɓoye, wato sai Usman ɗan Affan ya gan shi kenan. Wato ya ɓuya, wato sai Usman ɗan Affan ya gan shi ya je ya ɓoye, yana lallaɓewa kenan kada a gano shi a san inda shi.
Da Usman ɗan Affan ya gan shi sai ya tsaida shi, ya jawo shi, ya taho da shi wurin Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Alamun yanzu ya yi saranda, yana so ya musulunta, amma yana jin tsoro. Yana so ya zo ya miƙa wuya, ya yi mubaya'a ga Annabi. To amma ya san lahin da ya ma Annabi da sahabban shi, sun san sun yi musu wato mugunta kamin su yi hijira, don haka yanzu yana tsoro. To Usman ɗan Affan sai ya jawo shi, taho da shi wurin Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wato ya ce mishi, ya annabin Allah, ga Abdullahi ɗan Sa'ad, ka yi mishi mubaya'a, ya yarda zai musulunta, ya imani, ya yarda cewa zai musulunta, yanzu ya yi saranda kenan, a yi mishi mubaya'a, a yi mubaya'a da shi. To Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, sai ɗaga kan shi ya kalli wannan Abdullahi ɗan Sa'ad, ya kalle shi ya duka kan shi, ya kalle shi ya duka kan shi har su uku. Alamun dai bai amince mishi sosai ba. Ka san wasu suna yi da minahici, su nuna za su musulunta ko za su yarda su bi, amma kuma tsoro ne yasa, saboda sun san yanzu an hi ƙarhin su ne, ala dole ne za su yi. To don wannan Annabi bai riga gamsu da shi sosai ba, saboda ya san makircin da suka mishi kamin ya hijira. To alamun dai bai yarda da shi sosai ba. Ya kalle shi ya duke kai, ya kalle shi dai haka ne, ya mai kallo uku, yana wato alamun kawai bai son mishi mubaya'a kin. To sai dai bayan karo na uku sai Annabi ya mishi mubaya'a, amma wurin mubaya'ar sai bai miƙa hannun shi duka ba, sai ɗan wato ya ɗan bashi hannu, amma yana ɗan ganin kawai dai da sauran cewa bai amince mishi ba. To sai bayan sun yi mubaya'a ya ta shi wancan Abdullahi ɗan Sa'ad, sai Annabi ya ce masahabban shi, yanzu ku babu wani wato wani mutum wanda zai gane manuhata ko zai fahimce ni? Ba wanda ya gane ni ko ya fahimci abin da nake nuhi lokacin da na kalle shi har su uku? Duk ba ku gane me nake nuhi ba, saboda mugun mutum ne, kamin a yi hijira mun san irin abin da ya mana. To da ya ga haka sai ya ce, ba ku gano lokacin da na ɗan yi ƙasa da hannuna ba, alamun ban yarda da shi ba, amince mishi ba. Wurin da na to mishi mubaya'a ba ku lura da hakan ba? Sai wato ya ce, me yasa ba ku fahimci abin da nake nuhi ba? Na ɗan ja hannuna kaɗan saboda bai riga na aminta da wannan ɗan Sa'ad kin ba. Ina ma a ci ga wani ya zo daga cikin ku ya kashe shi saboda muguntar da ya ma mutane, ya musu ta'addanci, ya goyi bayan kafiran Makka, an cutar da musulmi, ba a samu wanda ya zo ya kashe shi daga cikin ku ba. Ba wanda ya fahimci ganin cewa ban amince, ban lamunta da shi ba, har yau ba amince mishi ba, ka a zo minahici yake so yi, yana so ya ba da kai ne kawai da an yi ƙarfin shi, bai yarda ya yi imani ba. Sai sahabbai suka ce ma Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ai ban mu gane ba ne ya Annabi Allah, ba mu sani, ban mu san me kake nuhi ba ne. Ina za mu fahimci abin da ke cikin ranka? Inda ka mana ishara, ka mana alamu da idanunka, ka dan mana kyaucin ido, inda ka mana haka nan sai mu gane, amma lokacin da ka ja hannunka ba mu gane ba, kuma kallon da kan mai ba mu gane ba. Ina ma dai a ce ka mana kyaucin idanu, ka mana dan alamu da ido, irin wannan dan abun da ake a ɗaya wani abu haka, kana ga wasu in suna so su maka sai a ɗaya wani abu, wani abu ne mai wuya sai wanda iya zai ɗan kyauta ido sai a ɗan maka wani abu haka. To inda haka kan mana sai mu gane. Sai Annabi ya ce masa habban shi, ai bai dace ga Annabi ba ya yi irin wannan sata idanu ko kuma ya yi ha'incin ido. Annabi bai dace irin wannan ɗabi'a ba, ba ɗabi'a ce ta ƙware da ya dace annaba su yi ba. Za dai su yi muku ishara da wani abun daban, amma su yi muku sata ido ko kuma su muku ha'incin ido, to wannan annaba ba za su yi wannan ba. To kaga sai Annabi ya nuna musu cewa bata kamata ba annaba su irin wannan sata idanu ko kuma kallo na sata ido ko kuma zunɗen idanu ko kuma me ake kiran shi ha'incin ido. Kawai dai a maka wani kallo na ta gehe, amma wani abu ake nuhi, ba a hito ƙarara aka nuna maka ba. To sai suka ce inda haka nan musu da sun gane yake na alamun bai yarda da shi ba, cewa bai amince mishi ba saboda ya cutar da musulmi kamin a hijira, to kenan ga alamu ba da gaske imani ne yake so yi ba, yana so dai ya ɓoye ne saboda an yi ƙarhin shi, yana tsoro yanzu tunda musulmi sun yi ƙarhi, amma dai ba a amince da shi a farkon lamari ba. Tunda Usman ne ya jawo shi da kanshi, ba wai shi kawo kanshi ba, kaga tsoro ne yake yi. To sai a tarba mu a darasi na gaba.